Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 38. Sa'adiya, wanne irin rashin hankali ne wannan? Ta yi sororo cikin mamaki ta ce, "Rashin hankali kuma, Abu Turab?" Ya yi fuska ya kawar da kai. Tsaurin idon da ta yi masa kwanaki na dawo masa a rai. Ya ji kaico ya cika ransa. Dole ne su zauna ta janye waɗancan kalmomin, in ba haka ba zai ci gaba da ganin baƙinsa har abada. Yanzu dai sai ya daure ya ce, "Ki je ki buɗe ƙofar." Ta yi ƙaramar kwaɓar da ta sa shi binta da kallo, tana ba shi haushi, har ta dawo ta zauna. Idonsa a kan ƙofa Fatima ta murza ta shigo, sanye cikin hijabi mai hannu har ƙasa, sai fara'a fuskarta tas wacce ta ƙara haske a ƙwallar tanki. Sai dai idanuwanta ba su ɓoye sun sha kuka ba. Ta yi sallama cikin kasala, Sadiya ta bi ta da satar harara. Shi kuwa sai da ya sauke kofin tea ɗinsa ma sannan ya amsa mata fuska cike da mamaki. Kai tsaye kuma ta tarar da shi inda yake zaune. Saboda haka ya ɗauki barin jikin janyo filillikan kujera ya zube, yana gyara mata, yana haɗa mata da sannu. Ta zauna hankalinta na kansa. Kuncinta na murmushinta mai kyau. Ta ce, "Sannu Abdul." Ya kasa amsawa saboda rikita. Sai kawai ya yi murmushi ya ɓige da karɓar shayin. Ta ɗan bi ɗakin da kallo, ciki har da Sadiya mai harara a duhu. Sannan ta sauke idonta a kan Abdullahi. Ta ce, "Abdul, zuciya da gangar jikina sun yi rashi mai ciwo, sun yi kuka har sun gaji. Sai kawai suka koma fatan ya zama kaffara." Ya jima ɗakin na juyawa da shi. Ya san ba don akwai Sadiya ba sai ya kusan somewa da daɗin waɗannan kalaman daga bakin Fatima, amma da yake ido mashi ne, ya iya haɗiye kaso 99.9 na murnarsa da martanin da zai mayar. Muryarsa na rawa ya ce, "Duk girman kunne ai ba ya fin kai Fatima. Mai ji ninkin abin da kike ji, ni ma ina fatan ya zama ƙarshen kenan." Da sauri ta lumshe ido tana gyaɗa kai ta ce, "Insha Allah." Ta miƙa hannu ta ɗauki tea ɗin da yake sha ta ɗan kurɓa ta ajiye tana cewa, "Ai ya yi sanyi Abdul." Muryarsa na rawa ya ce, "Haka ne, amma akwai gudunmawarki." Ta miƙe tana dariya, "Ko? To kwantar da hankalinka, zan wanke kaina, mu kwana lafiya." Ya galale yana bin ta da kallo, har ta kai tsakiyar falon sannan a tausashe ya ce, "Ki yi min alfarmar cire damuwar da na gani a idanuwanki Fatima. Ki yi barci mai kyau don Allah." Ta tsaya cak ba tare da ta juyo ba, sannan ta kaɗa kai ta yi gaba tana cewa, "Ok, ina jiran ka, ko a mafarki ne." Ya yi saurin amsawa, "Zan zo in Allah ya so." Ya haƙura ya sauke ido lokacin da ta gama ficewa. Yana ji a ransa kamar wata duniyar suka canza, shi ya sa ya shanye tea ɗinsa ba tare da ya ankara ba. Duk yadda Sadiya ta so ta haɗiye masifarta sai abin ya faskara. Cikin zafin rai ta ce, "Abu Turab, ba na son cin fuska." Ya tattaro dukkan hankalinsa gare ta fuska babu walwala. "Sadiya, idan kina son kauce wa cin fuska kuma kina son in ɗore da yi miki adalci, to lallai sai kin janye kalmominki da suka zubo min dafin ganin baƙinki a zuciya. Nan da nan ta dawo cikin hayyacinta, fuskarta a raunane ta ce, "Na janye, Allah kuma ya baka haƙuri. Ko yanzu ma ai Allah ya saka maka tun da ga shi nan za ka haihu ka bar ni." Ya kaɗa kai sannan ya kuma ɗorawa, "To na haƙura. Shawara ta gaba da zan baki ita ce, ki rage kishi, ki rage zafafa al'amura, don su suke rushe dukkan son da nake miki. Ki daina yaudarar kanki da zaton zan auro 'ya'yan mutane in ƙi son su, don ki ji sanyi. Ke na so, so mai ƙarfi Sadiya. Hindatu aka aura min ba tare da ko ganinta na taɓa yi ba, amma wallahi ban taɓa jin na tsani Hindatu ba. Kullum samun matsayi take a zuciyata saboda yadda take daraja ni take kuma yarda na isa da ita. Sannan Fatima ƙaddara ta kawo ta aurena. Shekarunmu kusan ɗaya, tana da kyau tana da kuɗi. Amma Fatima ta san na gaba da ita. Yadda na so haka nake juya ta. Shin Sa'adiya, ke me kike taka da kike ganin kowa bai isa ba, kuma ki ba wa kanki yarda dole a fifita ki? Wannan ragon azanci ne. Ki yi shawara da zuciyarki ki canza kanki tsari. In kika dage da kyautata min da bin umarnina ba sai kin ɗaga wa kanki hankali ba. Zan ba ki haƙƙinki da yake naki, amma yadda bai kamata ki ɗora ido a kan haƙƙin wata ba." Ta fara kuka. "Amma dai Abu Turab, yanzu cin fuskar da kuka yi mini haƙƙin wane ne?" Ya amsa, "Sau nawa ina furta miki kalaman ƙauna gaban Hindatu, kina ma gwasale ni. Ina kuma ga wacce ta zo tana furta min da bakinta. Ba fa zan rufe ki ba. Ina son Hindatu, ina son Fatima. Duk suna abin da zan haɓaka soyayyarsu. Ke ce kawai kike neman taki da ƙwanji. Ina shawartar ki ki canza.
Ba ta tanka ba illa shashshekar kuka. Sai da hantsi ya ɗaga sosai wajen 11 sannan ya samu sararin zuwa ɗakin Fatima, saboda abokan da suka riƙa zuwa masa jaje. Hindatu dai ta zo ta kwashi gaisuwarta tun da sanyin safiya, don haka babu ita cikin gaisuwar safe. Da ɗokin yacce za ta kasance a tsakaninsu ya shiga ɗakin. Akwai alamun ko tsinke ba ta sa wa ɗakin da sunan gyara ba, amma ita ta fice ado kamar mai zuwa wani fatin gasa. Tana zaune tana kallon da ta sa gugguru a cinyarta, yana lalube ta inda zai faro mata bayan sallama, amma sai ta riga shi ta hanyar tattaro masa dukkan fara'a ta ce, "Barka da safiya." Ya nemi gurin zama da sauri don kar jirin da ke kwasarsa ya yi nasara a kansa, ya amsa, "Barkanki dai, duk da na raina gaisuwar." Ta mayar da ganinta a TV ta ce, "Ko? Kar ka manta fa Hausawa sun ce maraina kaɗan ɓarawo." Ta ƙarasa da dariya. Ya jinjina lokacin da mamakinsa ya ci gaba da hayayyaƙa ya ce, "Kuma fa haka ne, amma ai sun ce inda aka karɓi dariyar almajiri nan yake fasa ƙoƙonsa." Ta ɗan yi kasake sannan ta kaɗa kai, "Haka ne, ci gaba da fasawa, ni kuma na yi alƙawarin ƙin ƙosawa, zan ci gaba da ba ka sababbi." Ya yi saurin tare ta a ɗokance, "Ba fa zaurance nake ba." Ta yi dariya, "Ni ma ba shi nake ba." Ya ɗan ware ido, "Amma kike ambaton alƙawari?" Ta kuma kaɗa kai cikin tabbatarwa, "I, na yi da zuciya ɗaya." Sai ya rasa abin da zai ce saboda daɗi da farin ciki, duk basirarsa ta toshe. Ta sauke ido a tasar gurgurun da take ci, sannan ya ɗaga kai ya bi cikinta da kallo, daɗi na neman kashe shi. Ya yi kuma ta maza ya ce, "Faɗima, yaya bebinmu?" Ta kasa ɗago ido ta dube shi saboda tsabar kunya, ta ci gaba da cin guggurunta kawai. Sai can ta waske da cewa, "Wai ba ka cin popcorn ne?" Ya yi murmushin basarwa ya dawo kujerar kusa da ita yana cewa, "Tunda yanzu kin mun tayi sai in ci mana." Ta yi saurin sa tasar a tsakiyarsu ta ce, "Da ka fara taimakonmu da ruwan sha." Bai tanka ba ya miƙe ya nufi kicin ɗin, shi ma sai da ya bi shi da kallo komai a hargitse, wataƙila har wanke-wanken abincin jiya suna zaune. Bai ga laifinta ba ko ɗaya, don tun asali ba ta saba ba, bare yanzu ga nauyin ciki, don haka ya fara tunanin lokaci ya yi da za a samu mai aiki, ko da ba ta gama canza hali ba. Ya shiryo lemuka da ruwa ya dawo da su, ya zube mata tana yi masa sannu, shi kuma ya fanso abin da ke ransa da cewa, "Kin rasa ni lokacin da zan fi yi miki amfani ko Fatima? Abin da ya fi min ciwo kenan a yanzu, yadda na ga ɗakunanki. Ban yi azanci ba ko daga can da na bayar da damar a kawo miki mai aiki, duk da har yanzu ban gama sanin matsayina a wajenki ba.
Wata za ta iya zama a tsakaninmu yanzu ko da sauran lokaci." Ko kaɗan fuskarta ba ta sauya ba, ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Me kake ci na baka na zuba?" Duk za mu tattauna waɗannan. Cikin zaƙuwa ya ce, "In ba yanzu ba sai yaushe?" Ta ce, "Sai ranar da na karɓi girki." Ya yi dariya. "Mene ne hikimar hakan?" Ita ma ta yi dariyar ta ce, "Kai ya kamata ka amsa. Duk lokacin da muke son tattauna wani batu kakan ce jira nake ki karɓi girki, ka tuna?" Ya yi mata wani irin kallo kawai yana dariya. Suka ɗauki shiru. Sai can ya ce, "Fatima, jiya me kuka tattauna da Malam?" Yana rufe baki ta amsa, "Tsakaninmu ne." Ya kaɗa kai yana kallonta da gefen ido ya ce, "Ko?" Ta kaɗa kai tana cika amsa tambayarta. "Na tambayi Baby kin share, na tambayi yacce kuka yi da Malam nan ma kina neman sharewa." Karaf ta kuma amsa, "Dacewa ne kawai baka yi ka tambaye ni abin da na san amsa ba." Ya ce, "Ɗan ba ni satar amsa. Kamar me zan tambaye ki?" Ta yi tambaya. "Ni yacce na yi kewarka da yadda rashinka ya yi min ciwo idan na fara zuba sai ka danna pause." Bai dawo daga duniyar shauƙin da ta watsa shi ba aka hau ƙwanƙwasa ƙofa. Ya yi saurin riƙo hannunta ya dubi ƙwayar idonta ya ce, "Zan nemi afuwarki, ki yi min hanzarin hidimarki a 'yan kwanakin nan, saboda yawan mutane, ni ma kuma na ɗan murmure ko?" Cikin sauri ta kaɗa kai, "Na yi maka." Ya ƙara tausasa murya ya ce, "To me za ki ba ni da zai tabbatar min kin yi rashina?" Fuskarta a sake ta ce, "Miƙo hannunka na baka kyautar sumba guda biyu." Ya jinjina. "Hannu kuma?" Ta yi dariya ta ce, "Au ka raina, to kawo kuncinka na baka ɗaya a maimakon biyu." Har sai da ran Hindatu ya ɓaci da dukan ƙofar, duk da ta kasa zuciya ta koma.
Ba don Abdullahi ya gamsu da wannan sabuwar gaisuwar da suka buɗe shafinta a yau shi da Fatima ba ya bar ta, sai dai ya ambatar mata "I love you" adadin irin na kalmar an yi masa gorin faɗar. Cikin sanyin jiki kuma ya yi mata sallama ya tafi. Duk yadda Abdullahi ya shuɗe da wasu kwanaki a duniya masu cike da ɗoki da farin ciki, yana tsammanin bai taɓa bi ta kan irin kwanaki 4 da fitowarsa kurkuku ba. Fatima ta canza daga wacce ya sani, kuma da alama tana neman canza shi shi ma. Komai ya zagaye su shi ma ya canza, canjin da ya tabbatar in ya ɗore zai samar masa aljanna a duniya. Cikin kwanakin nan ƙafa ba ta ɗaukewa a gidan, saboda haka ba sa keɓewa. Amma Fatima na zagen ƙwanjin da ba ya fito da ƙauna da soyayya kai tsaye, amma yana fito da tsananin tattali da kulawar da shi. Tana wanke ƙafa ta same shi har ɗakinsa cikin cire girman kai da isarta, ta yi karɓar baƙi da ita, cikin girmamawa da karramawa. A ɗan wannan lokacin ya fahimce ta da kyau. Duk yacce Sa'adiya ke jin kishi Fatima ta ninka ta, sai dai nata akwai kawaici da hankali a ciki. Ta iya haɗiye shi, kuma ta iya basar da ɓacin rai. Wannan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Abdullahi ba, don yana ji a ransa wannan ita ce Fatima, wacce ta wuce ta aro ce. Bai tashi mamakin ta ba sai a kwana na huɗun da yake ƙafa ta ɗauke da yawan baƙi. Sun wuni dai da Hajiya Atika matar babansu, da yamma da za ta koma sai ya shirya mayar da ita gida, har Fatima aka rako ta wajen mota. Suna ta yi wa juna godiya, ta faki idon mutane ta yi masa wata alama, ta riƙe yatsunta shida ta saki ta nuna agogon hannunta, sannan ta riƙe kunne tana girgiza kai. Ya fahimce ta, ma'ana kar ya wuce ƙarfe 6. Ya yi mata murmushi kawai suka wuce. Ɗan halak ɗin kuwa 6 saura minti 7 ya dawo, ya faɗo ɗakin kamar a guje. Ta tashi da sauri tana kare masa kallo da fuskar tambaya. To ina su Abdulbasi iyayen comment. Wannan dai Fatima ta ci gari gashi nan kun mutu a kanta. Kun mutu a kanta duk abin da take yi ba kwa gani. Gashi nan dai har yanzu shi yana yin abar shi. Ya zauna a kujera yana haki ya ce mata, "Shidan ce ta kusa cika. Anya ni kuwa na taɓa zaman minti 2 a kallon ƙwallo? Ban san komai a kanta ba, don haka yanzu ma ke na ke ware ido kamar makauniya ko zan ji abin da kake ji. Ka ga har na fara sabawa. Ƙila nan da wasu kwanaki sabida kai ni ma na fitar da kulob ɗina." Ta ƙara maganar da zolaya. Kafin ya yi magana ta kuma ɗorawa. "Duk da ma dai kamata ya yi na yi kishi da ƙwallon ƙafar nan, haka kawai fa ka ɗauki daren farko na ka kai mata, amma don ba ni da zuciya wai nake son faranta maka da ita." Ya tuntsire da dariya ya ce, "To ki sha kuruminki. Da daddare da ranakun da duk ta lasar miki duk zan fanshe miki, kamar a yanzu ma sai sun fi armashi don za mu yi cikin kula da kyautar da Allah ya yi mana ko? In na tuna mun kusa yin ɗan kanmu Fatima ni kaɗai na san yadda nake ji a zuciyata." Nan fa ya kashe bakin tsanyarta, ta yi ɗuf, sai dai fuskarta da murmushi, amma bai ƙara jin muryarta ba. Har ya yi wanka ya yi alwala ya fice masallaci. Sai bayan sallar isha'i ya shigo musu da abinci kamar da can. Suka yi dinner tare suna ta musayan kalaman da ke sabbabe musu shaƙuwa. Fatima cikin fargabar kawo ƙudurorinta, shi kuma cikin fargabar zunguro magana. Har dare ya yi sosai suka wanzu a ɗakin kwana cikin shirin barci. Yana kwance kan gado rigingine yana kallon sama. Alamun rashin ta cewa, ita kuma tana ta aikin murza turare gaban madubi, wanda shi kansa ya tabbatar ba abin da ya zaunar da ita kenan ba, rashin abin yi ne kawai irin nasa. Sai can ta haƙura ta janyo durowa ta fito da envelope ta janyo stool zuwa gabansa, ta zauna ta ce masa, "Abdul, tashi mu yi magana ta fahimta don Allah." Ya yunƙura ya tashi zaune, ƙirjinsa na dukan uku-uku, kamar yadda nata ke yi. Ta miƙa masa envelope tana cewa, "Ga wannan, Malam ya umarci na rubuta na baka." Hannuwansa na karkarwa ya buɗe envelope ya zaro a gaggauce ya karanta salon da takardar ke ɗauke da shi. Don ruɗani kawai sai ya yi zuru yana kallon ta. Bayan ya gama karantawa, don haka ta ci gaba da magana cikin rauni, "Zan fara da neman gafararka bisa laifukan da na dinga yi maka Abdul. Zuciyata da ƙwanjina wato niyyoyin da abin da na aikata, wanda ka sani da wanda baka sani ba.
Don girman Allah ina neman gafararka. Yanzu mazantakarsa ta dawo, don cikin dakewa ya tare ta. Za ki fi burge ni idan kika faɗa min wanda ban sani ba ɗin, duk muninsu, na yi miki alƙawarin zan fahimce ki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za.